Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu, tun daga ƙasar ta Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali, akan abubuwan da ke faruwa. Kamar yadda ƙasar Najeriya a wannan lokaci cece kuce da kuma wato hatsaniya da wato rigima cikin jam'iyyun adawa da kuma jam'iyyun cikin gida a yanzu haka ya kaure akan wato mukamai da kuma wato batun wato zaɓen da ke shirin gabatowa na wato shekarar 2027, da kuma batu akan taɓarɓarewar tsaro wanda wasu wato ƙasashen Afirka irin su Jamhuriyar Nijar, ƙasar Najeriya, Burkina Faso da dai sauransu suke fama da shi. Za mu je ma rikici akan yadda ake ci gaba tsakanin wato mayaƙan Isra'ilan da kuma wato mayaƙan Falasɗinawa, da kuma wato rikici tsakanin wato ƙasar Rashin da kuma wato Ukraine. Amma mai sauraro, ga labaran domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu na wannan lokaci.
Wani rahoto na farko kan hatsarin jirgin sama na Air India da ya halaka mutum 260 a watan da ya gabata ya nuna cewa jim kaɗan kafin jirgin ya rikito ƙasa, hanyoyin da ke kai mai ga injinan jirgin sun kasance a kashe. Masu bincike ba su zargi kowa ba, sai dai sun bayyana cewa an samu rudani a wajen da matukin jirgin da sauran mataimakansa suke. An naɗi ɗaya daga cikin matukin jirgin yana tambayar abokin aikinsa dalilin da ya sa ya taɓa makunnan da ake amfani da su wajen kashe injinan jirgin.
Maybe that one of the pilots made a mistake or the
A cewar wakilin BBC, watakila direban ya yi kuskure ko kuma akwai wata manufa ta daban. Ƙwararru sun ce makunnai ne da bai kamata su zama a kashe ba idan jirgi yana sama. Kamfanin na Air India ya ce yana baiwa ƙwararrun da ke gudanar da binciken gano musabbabin haɗarin jirgin haɗin kai. Sakataren Baitulmalin Amurka ya ce ƙasar ta so maganin alfanun manufofin shugaba Donald Trump na haraji, bayan da hukumar kwastam ta tattara harajin dala biliyan 27 a watan Yuni. Scott Bessent ya kuma ce hauhawar farashi ta daidaita duk da karuwar farashin kayayyaki da ake shigowa da su Amurka daga ƙasashe.
Many economists worried that Donald Trump's tariffs
Wakilin BBC ya ce masana tattalin arziki da dama sun nuna damuwa cewa manufofin Trump na haraji zai illata Amurkawa ta hanyar janyo karuwar hauhawar farashi. Mr. Trump ya ce makudan kuɗaɗe za su fara shigowa a watan Agusta, lokacin da zai barazanar ƙara haraji kan kayayyakin da ake shigowa da su Amurka daga ƙasashe da dama. A yanzu haraji ya zama hanya ta huɗu mafi girma da gwamnatin Amurka ke samun kuɗaɗen shigarta. Amurka a karon farko ta kakaba takunkumi kan shugaban Cuba Miguel Diaz Canel saboda rawar da ya taka abin da ta kira cin zalin da gwamnatin Cuban ta aikata wa jama'ar ta. Yanzu dai shugaban da wasu masu riƙe da manyan mukamai ba za su iya shiga Amurka ba. A martanin da ya yi cikin fashi, ministan harkokin wajen Cuba Bruno Rodriguez ya ce Amurka ba za ta iya karkatar da bukatun al'ummar Cuba ko ma shugabanninta ba. Sanarwar da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya yi na zuwa ne yayin da aka cika shekara 4 da ganin zanga-zanga mafi girma da aka yi a tsibirin, inda har aka cafke ɗaruruwan mutane. To, labaran na zuwa ne daga nan BBC. Wani kasurgumin dillalin miyagun ƙwayoyi a Ecuador ya amince da buƙatar tuna a tsayarsa zuwa Amurka domin ya fuskanci akan tuhume-tuhumen dillancin ƙwaya da riƙe bindiga. A halin da ake ciki, Adolfo Mathias yana zaman shekaru masu tsawo a gidan yari a ƙasar kan laifukan da suka shafi safarar ƙwaya da kashe-kashe da gungunsa mai suna Los Choneros ya aikata. A bara ne ya tsere daga gidan gyaran hali, lamarin da ya sa aka bazama neman sa. A watan da ya gabata ne kuma ya sake shiga hannu bayan da aka kama shi a birnin Manta. Masu gabatar da kara a Amurka na son Adolfo ya fuskanci tuhume-tuhumen da ake masa na safarar ƙwaya da makamai tsakanin Ecuador da kuma Amurka. Shugaba Donald Trump ya yi watsi da tambayar da aka yi game da tasirin gargaɗin ambaliyar ruwa a Texas yayin da ya ziyarci yankunan da ambaliyar ta yi barna sakamakon tumbatsar kogin Guadalupe makon da ya gabata. Mr. Trump ya ce wanda ke da mummunar aniya ne zai yi irin wannan tambaya.
Sai dai gwamnan Texas ya ce akwai buƙatar hukumomi su tanadi dabaru na kare afkuwar ibtila'in a gaba. Aƙalla mutum 120 ne suka mutu sanadin ambaliyar, akwai wasu 160 da har yanzu ba a san inda suke ba. Mr. Trump ya yi doguwar tattaunawa da iyalan waɗanda lamarin ya ritsa da su, inda ya ce bai taɓa ganin irin bala'in da ya afkawa gundumar Kar ba. To labaran duniyar ke. Masu bincike sun bayyana sakamako na farko-farko game da hatsarin jirgin saman Air India wanda ya yi ajalin mutum 260 cikin watan da ya gabata. Bayanai da aka samu sun nuna cewa hanyoyin da ke kai mai ga injinan jirgin sun kasance a kashe jim kaɗan bayan tashinsa. Ga Haruna Ibrahim Kakangi da ƙarin bayani.
Daƙiƙu bayan tashin jirgin saman kiran Boeing 787, maballan kunnawa da kashe mai sun kasance a kashe, lamarin da ya hana injinan jirgin samun mai, wanda ya kai ga ɗaukewar lantarki a ɗaukacin jirgin. A bisa tsari, kashe abin da ke kai mai zuwa ga injinan jirgi abu ne da ke faruwa bayan saukan jirgin sama. Sai dai ganin abin da ya faru ya bar masu bincike cikin tababa. A muryar da na'urar jirgin ta naɗa, an ji ɗaya daga cikin matuƙa jirgin na tambayar ɗan uwansa, "Me yasa ka kashe man?" Yayin da shi kuma ya mayar da martani da cewa, "Ban kashe ba." Yanzu haka dai masu binciken na ci gaba da nazarin karikitan jirgi da kuma na'urar naɗan bayanai domin tantance abubuwan da suka faru gabanin hatsarin. Ƙwararru a sufurin jiragen sama na ƙasar India da kuma wasu daga kamfanin Boeing ne ke jagorantar binciken, yayin da wasu ke zargin cewa ko akwai yiwuwar aiki ne na ganganci. Kamfanin jirgin saman ya ce matuƙa jirgin biyu sun tsallake duk wani gwaji da aka yi masu na cancanta gabanin shiga jirgin, ciki kuwa har da gwajin shan kayan maye. Sai dai yanzu masu bincike sun karkata ne domin gano kuma ɓallan kunnawa da kashe man jirgin sun ci karo ne da wata matsalar.
A gaida Haruna Ibrahim Kakangi. Idan muka je Najeriya, tsohon sakataren gwamnatin ƙasar Babachir David Lawal ya ce rashin ɗaukar shawara da gwamnatin shugaba Bola Tinubu ke yi ya sa ya yanke shawarar ficewa daga jam'iyyar APC ya koma jam'iyyar ADC tare da ɗimbin magoya bayansa. Hakan na zuwa ne yayin da 'yan adawa a Najeriya ke ikirarin dunkulewa a jam'iyya ɗaya da nufin tunkarar shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu a zaɓe mai zuwa, bisa zargin cewa gwamnatinsa ba ta taɓuka abin kirki. Ga ƙarin bayanin da tsohon sakataren gwamnatin na Najeriya ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji.
Ni kuma abokinsa ne, mun daɗe taimakonsa a gwagwarmaya siyasa.
Kenan kamar da wasu ke zargi cewa rashin yin Muslim Muslim ticket da daga cikin dalilan da ya sa kake adawa da gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu kenan?
Ba ya ce shi president ba, ba wani adawa kuma ni da adawa na da shi yanzu akan ayyukan da yake bai mun daidai ba. Na yi sa ma ban ma bi shi tun da farko ba, don abubuwan da Bola yake yanzu da ina wurin da ba waya ko an kore ni ko kuma na resign, don wulakancin da wahalan da ya policies din shi suka kawo ma Najeriya tun ba 'yan arewa ba, ni ba zan iya jimrewa ba.
Kafin ka ɗauki wannan mataki, wani irin yunkuri ko kuka yi na janyo hankalin gwamnatin cewa waɗannan abubuwan da ka koka su ɗauki mataki a kai kafin ku kai ga ɗauka wannan mataki?
Ai ko wanda ke sauraron rediyo ko na kallon TV zai ji abin da na faɗa. Na sha faɗa masa ya canja hanya. First of all, ni na fara maganar cewa janye mai da yin na kudu, janye tallafi ake kira ko? Janye tallafin mai da yake nan bai tunaninsa ba. Don me ya zo ya yi wannan ya janye kamun ma ya zama president? Da zaman shi president minti ɗaya ya janye. Bai san abin da zai ba ya taimaki jama'a kan wahalan da zai dawo, me zai rage wahalan da zai wannan abin zai jawo, bai yi ba. Bai da minista, bai da kowa, shi kadai ya janye. Na ce wannan zai kawo masa illa, zai dame, zai kawo mana wahala a Najeriya. Haka din ya yi ta cin gaba.
Rahotanni sun ambato ka kana cewa akwai wasu shugabannin da gwamnonin APC waɗanda ta ƙarƙashin ƙasa suna goyon bayan tafiyan nan taku da ADC. Wa da wane ne suke muku goyon bayan nan?
A kai dai ka yi lissafi, kai ɗan jarida ne.
To kamar mutum nawa ne daga cikin suka tuntuɓe ku?
Yanzu ka je Adamawa, kusan duka gwamna muna dare shi, ko ina zai je ba mu sani ba. PDP ta rushe, shi kuma yana PDP. Yanzu duk mutane su NPD suna tuntuɓe mu.
Kenan akwai dai wanda kuke tuntuɓa, kuke tattauna da su?
Da yake ba su ce in faɗa ba, chairman nawa, secretary organizer ba su ce in faɗa ba, ba ni ba ne aikin na ba ne in faɗa mana.
PDP ne kawai ko akwai 'yan sauran
APC sun fi yawa don sun san tun ba arewan nan ba.
Ko ta hanyar tallafin kuɗi suke goyon bayan ku, ko kuwa a'a ta wasu bayanai suke baku da za ku ci galaba akan
Ba wani me za mu yi da kuɗi? Kafa jam'iyya kuɗi ne za ka yi da kuɗi. Ka za ga chairman namu na ba mai neman kuɗi ba ne, sakataren mu gani nan nema ina cikin duk manyan kuɗi. Me za mu yi da kuɗi? Ni yanzu zan je Adamawa aikin ADC, a sai ma yara na kawai, don Allah ku sai da buhun masara guda 5 ku tura min kuɗi account, zan sai ticket jirgi in je yi. Haka kowa yake yi.
To wani sirri suke baku na yadda za ku kada APC?
Mu da wani ba mu kai wannan lokacin ba. A shiga jam'iyya, a gina jam'iyya, inda muke kenan.
Babachir David Lawal, tsohon sakataren gwamnatin Najeriya, kuma gaba cikin shirin zamu sake taɓo batun haɗaka. To har yanzu muna Najeriya. Hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta ce nan ba da jimawa ba za ta buɗe wani shafi da zai baiwa ƙungiyoyin da ke neman zama jam'iyyu damar bayyana aniyarsu gare ta. Hakan na cikin matakan da hukumar ke bi domin rajistar sabbin jam'iyyu gabanin babban zaɓen ƙasar na 2027. Tuni dai wasu ƙungiyoyin da suka riga suka miƙa wa hukumar buƙatar su a rubuce suka zargi INEC da yi musu zagon ƙasa ta hanyar jan ƙafa wajen yi musu rajista, zargin da hukumar ta musanta. Zainab Aminu Abubakar, jami'a a hukumar zaɓen, ta yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed ƙarin bayani kan matakin da hukumar take a yanzu game da aikin rajistar sabbin jam'iyyun.
A halin yanzu hukumar zaɓe tana da adadin wasiƙu daga ƙungiyoyi 129 waɗanda suke da buƙatar a masa rijista domin su zama jam'iyya na siyasa. Kuma kamar yadda hukumar take ƙoƙarin inganta ayyukanta ta yin amfani da fasahan zamani domin ya kawo sauƙi wurin gudanar da ayyukan, hukumar ta ƙirƙiri kamar mu ce wani shafi a yanar gizo waɗanda waɗannan ƙungiyoyin su je wurin sai su aike da wannan buƙatar tasu ta wurin.
To wane mataki na farko za su fara bi kafin su shiga shafin da za ku buɗe domin su cike ƙa'idojin da za a yi musu rajistar?
Mataki na farko dama shine su kawo wasiƙa, letter of intent, wasiƙa na niyyar cewa suna so a masa rajista su zama jam'iyya na siyasa. To idan hukuma ta duba wannan wasiƙan, ta duba ta ga duk sun tsallake wa'annan sharuɗan, sai su je mataki na gaba, shine su je wannan shafi namu da zai fara aiki, su yi applying suna so a masa rajista ɗin.
Yaushe wannan shafi zai fara aiki?
Nan ba da jimawa ba wannan shafin zai fara aiki.
To wani tanadi aka yi don ganin cewar shafin an buɗe shi kuma yana aiki ɗoɗar babu wata tangarɗa?
A hukumar zaɓe ta yi iya ƙoƙarinta wurin ganin cewa shi wannan shafin idan.